Nijar, Kamaru da Chadi.
Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa Gwamna Abba ya aza harsashin gina sabon makaranta bayan sauya matsugunin sakandare ta Mai Kwatashi. Dawa sun shirya tsaye da ɗan takara guda ɗaya domin ƙalubalantar Shugaba Tinubu a zaɓen 2027. Likitoci masu neman ƙwarewa kuwa dakatar da shirin tafiya yajin aikin sai baba ta gani a ƙasa baki ɗaya. A ƙetare, Netanyahu ya umarci sojoji su kai ƙazaman hari akan Hezbollah a can Lebanon. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau da ke zama Lahadi kuma 8 ga watan Zulƙida shekara 1447 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka zuwa birnin Madina, daidai da 26 ga watan Afrilu na shekarar 2026 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran ka tsara. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya aza harsashin gina sabuwar makarantar wato kimiyya ta mata ta gwamnati a Ƙaura Goje da ke ƙaramar hukumar Nasarawa bayan sauya matsugunin makarantar sakandare ta Mai Kwatashi. Gwamna Abba ya bayyana cewa da kudinsa ya kai naira biliyan 1 da miliyan 300 ya zama wajibi saboda ɗalibai sun rasa damar samun makaranta a kusa, musamman ma bayan waɗansu sauye-sauye da suka faru. A cewarsa dai, idan har aka kammala aikin makarantar, za ta ƙunshi azuzuwa guda 32 da ban ɗakuna 36 da kuma ɗakuna guda huɗu na taro, har ma da masallatai. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tuna yadda waɗansu mutane marasa kishin ƙasa suka yi yunkurin yankawa tare da sai da filin tsohon makarantar ta Mai Kwatashi ba bisa ka'ida ba, inda ya bayyana cewa gwamnati ta shiga cikin al'amarin tare kuma da mayar da filin ga kwalejin nan ta KAS domin samun ci gaban da ake buƙata.
Da yawa daga cikin yaranmu na wannan karamar hukuma sai sun bar wannan karamar hukuma, sai sun tafi har Sabon Gari, waccan makaranta ta Mai Kwatashi. Wannan yanayi ne wanda yake mara daɗi. Mu a wajenmu ya zama wajibi mu sama ma 'ya'yanmu guraben karatu kuma kusa da muhalli.
Gwamna Abba Kabir Yusuf kenan lokacin da yake magana yayin aza harsashin makarantar sakandare. Har yanzu dai a jihar ta Kano, inda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewar dukkanin shugabannin siyasa masu kishin Kano da ke son fifita muradan jihar yanzu haka suna cikin jam'iyyar APC. Gwamna Abban ya bayyana hakan ne bayan da ya raka tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau zuwa mazaɓarsa ta Giginyu da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, inda ya rijista a hukumance a matsayin ɗan jam'iyyar APC. Gwamna Abba Kabir Yusuf ɗin ya ce jam'iyyar tana ci gaba da bunƙasa, kuma yanzu haka duk masu kishi ne a cikinta domin samar da ci gaba. To shi ma dai da yake jawabi ga ɗimbin magoya baya da sauran al'umma da suka taru, tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewar yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar ta APC a Kano, wanda ya fice daga cikin jam'iyyar bayan da waɗansu suka shiga suka yunƙurin lalata tsarin jam'iyyar a cewarsa. Ya kuma ƙara da cewar suna wato sun kafa ɗan ba domin samar da ci gaba. To tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan lokacin da ya yanki katin zama ɗan jam'iyyar APC a mazaɓarsa ta Giginyu da ke jihar ta Kano.
To har yanzu a cikin labaran na barka da asuba a wannan lokaci, inda jam'iyyar PRP ta gudanar da babban taronta a Kano, inda ta zaɓi shugabannin da za su jagoranci harkokin jam'iyyar na shekaru 4 masu zuwa gabanin kakar zaɓe ta 2027. A taron da Barista Habibu Abubakar ya sake zama shugaba na jihar Kano, sai Abdullahi Badamasi wanda ya zama mataimakin shugaba, yayin da Musa Mai Gari ya zama sakataren jam'iyyar ta PRP. Mataimakin shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa mai kula da shiyar arewa maso yamma, Injiniya Abba Sule na Matazu, shine ya tabbatar da sakamakon zaɓen. Haka zalika na Matazu ya bayyana cewa jam'iyyar PRP na ci gaba da samun wurin zama a sassa daban-daban na Najeriya tare da ƙara samun karɓuwa wajen al'umma, yana mai nuna ƙwarin gwiwa akan cewar jam'iyyar PRP za ta kai labari a zaɓen da ke tafe.
Shine ita siyasa wani makami ne da yake hannun talaka, yake hannun al'umma, wanda suka yi amfani da shi ta hanya mai kyau za su ci amfani abin. Idan kuma suka yi galala suka bari, to kamar yadda suka yi a shekara 25, to haka za a ci gaba da tafiya. Saboda haka ina kira ga kowa da kowa, ko ba za ka shiga jam'iyyar PRP ba, ka yi ƙoƙari ka shiga wata jam'iyya a dama da kai, a riƙa yi da kai wajen fidda shugabanni, ba kawai sai ranar zaɓe ta zo ka tafi kai dangwala ba.
Injiniya Abba Sule na Matazu kenan, mataimakin shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa shiyar arewa maso yamma. To nan kuwa idan muka koma ga siyasar ƙasa, shugabannin jam'iyyun adawa sun cimma matsayar gabatar da tsayayyen haɗin kai a babban zaɓen shekarar 2027, inda suka amince da tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya domin ƙalubalantar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Wannan matsaya dai na daga cikin muhimman abubuwan da suka fito daga babban taron shugabannin jam'iyyun adawa na ƙasa da aka gudanar ranar Asabar a birnin Badin na jihar Oyo. Shugabannin sun halarci taron sun bayyana cewa sun yanke shawarar mara wa ɗan takara ɗaya baya so domin kaucewa rarrabuwar kawuna da kuma rarraba ƙuri'u da ba za su yi wani tasirin da ake buƙata ba. A ɓangaren lafiya, ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa ta dakatar da shirinta na shiga yajin aikin sai baba ta gani a faɗin ƙasar nan bayan sabbin alƙawura da gwamnatin tarayya ta yi musu akan alawus alawus da sauran haƙoƙinsu da tallafin horaswa. An bayyana hakan ne a cikin sanarwa ta bayan taron gaggawa na majalisar zartaswar ƙungiyar na ƙasa da aka gudanar ta kafar sadarwa Allanga na Kaka a ranar Asabar. Shugaban ƙungiyar da Dr. Muhammad Suleiman da sakatare janar na ƙungiyar Dr. Sha'ibu Ibrahim da sakataren yaɗa labarai da harkokin jama'a Dr. Abdulmajid Ibrahim su ne suka sanya hannu a kan sanarwar. Kowace mace mai juna biyu ana yi mata fatan haihuwa da kanta, amma ga mata da dama tiyatar haihuwa, wato CS a turance, hanya ce mafi aminci domin kare lafiyar uwa da jariri. Sai dai a arewacin Najeriya masana sun bayyana cewa har yanzu ba a iya cimma amfani da wannan hanya yadda ya kamata idan aka kwatanta da shawarar Hukumar Lafiya ta Duniya, wadda ta bayyana cewa ya kamata a ce kaso tsakanin 10 zuwa 15 cikin 100 na haihuwa yana kasancewa tiyatar ne idan har akwai buƙatar hakan. Yayin da ake ware watan Afrilu a duniya domin wayar da kan jama'a kan tiyatar haihuwa, wakiliyarmu Sandra Kaura cikin rahotonmu na musamman da ya shafi al'umma a wannan mako ta yi nazari akan hakikanin halin da ake ciki da kuma ƙalubale da kuskuren fahimta da ke tattare da tiyatar. Ga Binta Abdullahi Fulani da fassarar rahoton nata.
Wata mazauniyar unguwar Jaba da ke Kano ta tuna da fargabar da rashin tabbas da ta shiga lokacin da likitoci suka sanar da ita cewa dole a yi mata tiyata domin samun jaririn da ke cikinta. Sai dai bayan tabo na zahiri da tiyatar ta bari a jikinta.
Abin bai sound ɗin nan kwata-kwata bai yi ba.
Lokacin da aka faɗa min za a tiyata, na tsorata, na yi ta addu'ar Ubangiji saboda na ji labarin wanda ake
Musamman na shekaru bai kwata-kwata magana tashi bata fito ba.
Da ya sani da an tura shi a wani wataƙila da ya ɗan fi dama dama ma.
ba sa tashi. Sabida haka na ji tsoro sosai.
Margaret ta kuma fuskanci
Na tura shi.
A atin.
tsangwama da matsin lamba daga 'yan uwa
A ita ma ta ƙi responding ɗin.
Ta ki ɗauka?
Ne ma ba sai da network ba ta manta.
da dangin miji waɗanda suka ɗauki rashin haihuwarta da
Can ma ba network?
Can ma sai a hankali.
kanta a matsayin gazawa.
Okay.
Ta yi na yi connect.
Tiyata abu ne mai matuƙar ciwo. Mutane na amfani da cewar ana yin allurar bacci yayin yin tiyatar, amma wasu mu allurar ba ta yi mana aiki ba. Aka
Saboda sai na yi downloading ɗin shi ta WhatsApp sannan zan sa shi a can.
Wata har cewa ta yi sa'anni na haihuwa da kansu, amma ni na kasa sai da aka min tiyata. Amma duk macen da aka yi wa tiyata maganganun ba za su dame ta ba, saboda tiyata abu ne mai matuƙar zafi.
Ita ma wata uwa, Nafisa Hashim, ta bayyana irin halin da ta tsinci kanta.
Inda ta ce an yi mata kalamai masu raɗaɗi.
Ka san irin wannan rudin kawai midget take da dai.
Wasu ma suna cewa kyautar jaririn kawai
Kaga a wannan midget ya saka?
Ya me?
aka bata saboda ta haihu ta yi
To sun ga midget ne? Inda midget ne ba za ka ji kuma.
Mijin ba eh. Kuma ya fito, gaskiya ne.
Shirin da take an yanka ni za a haifi ɗana. Gaskiya a lokacin na ji zuciyata ta daina bugawa. Ina tunanin anya ko zan iya shiga in fito. Mutane da yawa ana ce min sun shiga su ba sa fitowa, irin abubuwa dai da yawa, irin wa'annan tunane-tunanen. Gaskiya na samu ƙalubale nan daga matan da suka haihu da kansu, don har ce min suke yi, ai yaro na kyauta aka bani shi tunda ban yi naƙuda ba, ba haihuwa na yi ba, wai yaro na dai kyauta aka bani.
Waɗannan ƙalilan ne daga cikin misalan zahiri da ke nuna girman kuskuren fahimta da mata da dama ke ci gaba da fuskanta. Duk da cewa an ƙirƙiri wannan hanya ne domin rage mace-macen mata masu juna biyu, musamman ma a ƙasashe masu tasowa. Shin da gaske ne mace na iya rasa ƙarfi ko daraja bayan an yi mata tiyatar haihuwa? Farfesa Aliyu Labaran Ɗayyabu, ƙwararren likita a fannin kula da lafiyar mata a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ya bayyana cewa akwai dalilai da dama na lafiya da kan sa a yi wannan tiyata.
Akwai larure-larure wanda za su bayu da cewa a mata aiki. Mace tana naƙuda sai naƙuda ta kakare, babu yadda za a yi ɗan ya fita a jikinta, ko kuma kafin ta fara naƙuda ɗan ya shiɗe a cikinta. Misali, sai ta fara jijjiga, naƙuda ba ta zo ba. To in ta fara jijjiga naƙuda ba ta zo ba, in aka bar ta ta ci gaba da naƙuda, to wannan jijjigar za ta ci gaba da faruwa ta da ita, ta cutar da ita, mai yawa ta halaka ta, ta halaka abin da take ɗauke da shi. Ya iya kuma kasancewa kwanciyar ɗan ne ba daidai ba, in kuma ka ce za ka jawo, to zai iya cutar da ita, ya halaka ɗan, ita kuma ya mata illa a matocinta kuma a mahaifarta, mahaifar ma tana iya fashe. Sannan kuma wani lokacin mai yawa an taɓa mata aiki, kuma dalilin da yasa aka mata aikin nan dalili ne da zai maimaita kansa.
Ya jaddada cewa idan akwai gamsasshen dalilin lafiya, to jinkirta tiyatar ko kuma nacewa sai mace ta haihu da kanta na iya jefa uwa da jariri cikin babban haɗari. Ko da yake Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ba da shawarar cewa kaso tsakanin 10 zuwa 15% na haihuwa ya kamata su kasance ta hanyar tiyata
Mata suna ganin abu kan.
Haihuwa.
idan akwai buƙatar hakan.
Allah ya sa mu dace.
Farfesa Ɗayyabu ya ce a Kano har yanzu adadin kasan bai kai wannan mataki ba.
Babu wani ƙasa ko kuma wani birni a cikin Najeriya ko kuma a cikin Afirka wanda yawan cesarean section ɗinsa ya kai ma jimlar da ya kamata wacce Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayar. Ita Hukumar Lafiya ta Duniya ta saka cewa ya kamata a ce yawan aiki da ake mata domin haihuwa kada ya gaza kashi 10 ga matan da suke da ciki zuwa 15. To mu kuma a yankin mu nan kashi 5 ne baya zuwa 8, saboda babu yawan asibitoci wanda za a iya aiki, babu yawan ma'aikata, wanda yana nuna sai mun nan zabura mun samar da asibitoci ingantattu da kayan aiki, mun samar da ma'aikata ƙwararru ga kuma kayan aiki, kuma sannan sai mun kauda jahalar da take tsakanin jama'a na aibanta ainihin aiki ma mata domin a cire yaron jikinsu, domin wanda yake da dalilin da za a yi masa kuma ba a bashi dama a masa ba, zai iya cutuwa kuma a rasa shi.
Jahala.
Ta fuskar tunani kuwa, wani gogaggen ma'aikacin jinya a asibitin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa na tarayya da ke Kano, Ismail Ibrahim Abdullahi, ya ce duk da cewar tiyatar haihuwa na ceton rayuka, amma mata da dama kan shiga yanayi
Ka san ana cewa da wani kawai sai ya ji na sani na cire da wani ɗin.
Amma mutane sun fara wayewa.
mabambanta bayan haihuwa. Ya ce
Ai har yanzu ne ka
Kasan mutane sun
wasu mata ke jin
gane?
fara fahimtar cewa
daɗin ganin jaririnsu sun zama lafiya, wasu kuma kan shiga damuwa, musamman ma
Kawai gani ake mahaukata ake kaiwa har yanzu kawai in ba mahaukata ba
gaskiya.
idan sun yi fatan haihuwa da kansu.
kawai ba za ka je neman lafiya ba. So shi yasa na ɗan abin nan saboda a samu wannan
Haka ne.
Mabambantan abubuwa a ransu, wasu jin daɗi da sukuni saboda jaririnsu ya tsira, wasu kuma na jin takaici ko damuwa, musamman ma mutum da farko burinsu shine haihuwa da kansu.
wannan kudirin report ɗin ya zama ya cika yadda ake buƙata. Wani sai tunanin a ya daga haihuwa kuma sai a ce a je sai a ce mutum yana da alaƙa da Dawanau.
Wasu daga cikin matsalolin da ke biyo baya sun haɗar da tsoro da firgici, musamman ma
Kuma fa sun ce ciwon kai ma fa kawai da kake ganin shi
Yana da
akan
yana da
alaƙa
warkewa bayan yin tiyata ko tunanin ci gaba da ɗaukar wasu cikin a gaba.
alaƙa da wannan. Akwai abubuwa da dama da kawai dai muna kaucewa ne. In ka je wasu asibitocin ba dole ma ka samu magani.
Ana shiga damuwa akan sauyin ƙwayoyin halitta, haka kuma kowacce akwai yadda yanayin yake zuwa.
Magani sosai sosai. Wato kawai duk abin da yake da hurumi kawai ka bar shi a huruminsa.
Nasa ɓangaren, Kwamishinan Lafiya na Jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce ƙarin samun damar yin tiyatar ya taimaka wajen rage mace-macen mata masu juna biyu a jihar Kano idan aka kwatanta da shekarun baya.
Recently muna magana da madam akan experience ɗinta da primary health care da kuma tertiary.
Ya tabbatar da cewa gwamnati na ɗaukar matakai na musamman
Gaskiya kulawar akwai bambanci sosai.
To ai kamar teaching hospital ne da special hospital ai.
domin inganta lafiyar uwa da jariri.
Gaskiya.
Kaga yanzu idan ka je Aminu Kano, wataƙila kafin su fara taɓa ka sai sun yi ta gwaje-gwaje.
Mm. Eh, abubuwa wallahi na gaya ma.
Ka ga likitoci biyar 10 a kanka suna abu. Amma in ka je specialist mutum ɗaya ne, wataƙila ma yana bacci bacci saboda ya sha wahala. Ya wuni yana aiki, kawai zai rubuta maka magani.
Mm, mm. Gaskiya ne. Wallahi experience ɗinta akan a sunan shi prenatal ɗin nan.
Sosai na primary gaskiya wallahi ya fi wannan.
Ya yi kira ga al'umma da su baiwa mata cikakken goyon baya domin samun kulawa cikin lokaci da kuma aminci. Ga mata da dama, tabon tiyatar haihuwa ba alamar ciwo ba ce kaɗai, alama ce ta tsira da kuma tunatarwa cewa ba ta hanya ɗaya jariri ke zuwa duniya daga cikin mahaifiya ba, kuma kowace uwa ta cancanci jinjina da mutuntawa da kuma girmamawa har ma da kulawa.
Kuma za mu je kai tsaye ba? Aje kawai.
Labaran naku ne.
Hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha na jihar Kano bisa shugabancin Associate Professor Dahiru Sale
Da za mu yi sport fa.
Ba damuwa.
Muhammad yana sanar da ɗalibai, iyayen yara, hukumar za ta fara sai da katin neman shiga makarantun kimiyya da fasaha na jihar Kano, wato Scratch Card.
Ake foreign da business shi kenan ba?
Za a fara sai da katin a ranar Juma'a 10 ga wannan wata da muke ciki, za a rufe a ranar Alhamis 30 ga wannan wata da muke ciki. Za a gudanar da jarabawa ta farko ta karamar sakandare a ranar 16 ga watan Mayu, sai kuma jarabawa ta biyu ta babbar sakandare a ranar 23 ga watan Mayu. Akwai littafi na tambayoyi da amsoshinsu na kimanin shekaru 10. Don haka sai ku garzaya domin ku samu naku a hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha na jihar Kano, daura da sabuwar ƙofa. Sanarwa daga shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha na jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki buwai daga misali, wanda shine ikon sa har gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya duba na tsanaki bis cancanta ya ɗauki Honorable Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin sa. Sakon makoko Honorable Aminu Bello Gogoro ya ce ai daman mai kamar zuwa shi ya gaba aika. Domin Honorable Murtala Sule Garo wajen ɗan siyasa ne mai ƙaunar al'umma tun daga tushe, tun da ya san bukatunsu. Tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na Kano Honorable Murtala Sule Garo mutum ne mai hangen nesa da tausayi da kuma kishin Kano, wanda ya san hanyar ci gaban tun daga ƙasa har sama. Da yardar Allah la za ta ke rufi zaɓen shekarar 2027 ko ke zo Abba da kwamanda Murtala Sule Garo. Wannan sako ne daga Honorable Aminu Bello Gogori, tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Bagwai.
Ana karewa kan. To madalla, kada a shafa dai ana tare da labaran barka da asuba ne daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Kuma za a iya kallon labaran namu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewar ya umarci sojoji su kai manyan hare-hare akan wuraren Hezbollah a Lebanon kwanaki biyu bayan tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta ta da makonni 3. Sabbin hare-haren Isra'ilan sun biyo bayan umarnin wanda ya zo bayan kashe akalla mutane shida a ran da aka kai kudancin Lebanon a jiya. Ci gaba da musayar hare-haren tsakanin ɓangarorin biyu ya jefa yarjejeniyar tsagaita wuta cikin hatsari, al'amarin da ke wato nuna raunin zaman lafiya da aka cima yarjejeniyar wadda ta rage yawan hare-hare wato ba tare da tsayawa ba ga baki ɗaya. An tsawaita ta ranar Alhamis bayan tattaunawa tsakanin wakilan ƙasashen a birnin Washington. To bashin da Najeriya ke bin wasu ƙasashe kai tsaye ya karu da dala miliyan 634.34 a shekarar 2025, inda ya tashi daga dala biliyan 6.09 a shekarar 2024 zuwa dala biliyan 6.72 zuwa shekarar 2025. Hakan yana kunshe cikin sabbin bayanai na bashin ƙasashen waje da hukumar kula da basussuka ta ƙasa ta fitar zuwa ranar 31 ga watan Disambar 2025. To abin da ya samu kenan labaran na barka da asuba, a madadin Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da safiya na ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi da ke fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.